Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Daga Wankan Gida, yanzu ko za mu ci gaba. Ahmad na zaune a shago yana jiran kiran waya ya ji ko za a yi ƙorafi don ya tanadar musu rashin mutuncin da zai yi musu, amma ya ji shiru babu wanda ya gigin kiransa har ya gama dakon jira. Gidan Inna kuwa Zainab ce zaune take labarta wa Rabi'a da wata ƙanwar Inna wato Mama Jummai abin da yake faruwa. Nan take ta faɗa musu ita ta ƙosa su je suna don ta ɗauki alkawarin duk wanda ya takale ta a gidan wallahi sai ta rama. Ko maganar banza aka yi mata sai ta mayar da martani don ta gaji da wannan akuyancin na dangin Amina. Dukansu da ido suka bi ta saboda sun san Zainab dama ba dai bala'i ba. Ranar suna da sassafe Ahmad ya tashi ya je ya ɗauki Aliyu a gidansa suka ɗauko rago wanda ya bawa kuɗi ya siyo masa. Aliyu ya wakilta ya je gidansu Amina da mai fiɗa a yanka musu ragon kuma ya faɗa musu an raɗa wa yarinya sunan innarsa Hauwa. Ahmad ya ɗauko Aliyu da mai fiɗa ya sauke su a kusa da gidansu Amina ya ja motarsa ya wuce. Suna zuwa Aliyu ya sallama a ƙofar gidan. Umar ne ya amsa masa daga cikin ɗakinsa da ke ƙofar gida. Ya leƙo suka gaisa da Aliyu ya yi masa bayanin daga inda suke. Sannan Umar ya shiga cikin gidan ya tarar da Amina yake faɗa mata ga abokin mijinta nan Ahmad da rago ya kawo za a yanka. Sannan Ahmad ya ce sunan yarinya Hauwa'u, sunan mahaifiyarsa ne. Ta ce to shikenan. Waɗanda suka kwana ɗakinta ne suka ce Allah ya raya ta. Amin, kowa ya amsa. Bayan an gama yanka rago, Aliyu ya sa mai fiɗa har cikin gida ya shiga da ragon. Daidai Hajiya ta fito wanka, ta kalli ragon a wulaƙance ta shige ɗakinta. Mai fiɗa ya ajiye musu ya kama kansa. Sa'an ta Sahura ne zaune da ‘yan uwansa suna ta aikin abincin sunan da za a ci. Ko kafin ƙarfe 11 safe sun kammala dafa abincin da za a ci. Kowa ya shirya tsaf, aka fara gudanar da shagalin suna. Duk abin da ake yi Amina tana zaune a ɗakinta. Ta sha ado cikin ɗinkakkiyar Super Holland Ahmad ya ɗinka mata, an yi mata ɗinkin zamani, ya yi mata kyau ita ma, jaririya an sa mata kayanta mai kyau, tana rungume da ita a jikinta. Amina tun da garin Allah ya waye gabanta yake faɗuwa, jikinta tana ba ta tabbas wani abu zai faru marar daɗi, amma koma menene Allah ya sa ya zame mata alkhairi. A gidan su Inna kuwa komai ana gudanar da shi ne cikin kwanciyar hankali da farin ciki. ‘Yan uwa duk sun zo ana ta shagalin suna, su Zara da Sumayya an sha ɗinki iri ɗaya da na yayarsu Rabi'a da Zainab sun fito sun yi ras da su, ana ta ciye-ciyen abinci da ‘yan uwa da abokanan arziki. Inna na zaune cikin ɗakinta ta haɗa kayan barka da za a kai gidansu Amina da nasu da suka yi mata da wanda dangi ke kawowa, suna nan zaune ita da Mama Jummai a ɗaki. Ta kalli Mama Jummai ta ce, ya kamata fa ku zo ku shirya ku tafi ku kai musu kayan nan, saboda kun ga na san yanzu zuwa yanzu sun tara jama'a. Za ku tafi da ke da su Zainabu ko? A ɗakin su Sumayya ta tarar da su Zainab ta ce su zo su tafi gidan su Amina domin rana ta yi, ya kamata su wuce. Babu musu suka miƙe tun da dama a shirye suke. Mama Jummai ta same ni a ɗaki ta ɗauki jakar kayan ta yi mata sallama suka kama hanya. Assalamu alaikum, gafaran ku dai, Mama Jummai ke cewa da suka isa gidansa Amina da fara'a wadda ke zazzaune a tsakar gida suka amsa mata. Sannun ku da zuwa. Yawwa suka amsa suka nufi ɗakin Amina da fara'arsu. Suka shiga kuwa suka zauna. Hajiya Rukayya ta shimfiɗa musu tabarma a tsakar ɗakin. Duk suka zauna, aka sake gaisawa. Mama Jummai ta ɗauki jaririya ta ƙara yi wa Amina barka. Hajiya ce da su Saudar da Sahura a ɗakin. Suna jin 'yan gidansu Ahmad sun zo, amma suka ƙi fitowa. Sai da Hajiya Rukayya ta shiga ta ce musu, su zo mana a gaisa ga baƙi an yi. A wurinki suke baƙi, mu a gurin mu ai ba baƙin arziki ba ne. Da za ki yebo jiki ki ce mana mu fito, su gama zaman su su shige su tafi, babu wanda zai zo da sunan su gaisa. Ita Aminan da ta ga za ta iya ai ga ta ga su nan, ba ta ce dangin miji ba, ai dai mu gani. Su Zainab dai zama suka ci gaba da yi suna zaune Bayan minti 10 da shigowar Hajiya Rukayya, sannan Anti Sahura ta shigo ɗakin tana yatsa na fuska, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce sannunku, ta miƙe ta fita. Su dai da kallo kawai suke binta don babu mai lokacinta. Sahura riƙe da plate ɗin shinkafa suka shigo ɗakin suka ajiye a wulaƙance, suka ɗibo fiyo wata suka ajiye musu a gaban abincin suka wuce. Zainab ce ta zabura ta ce, ba ku ga wai mu shida ba ne ba? Har da ƙanwar na za ku kawo mana abinci plate biyu saboda tsabar iskanci? Zuciyarta a hasale ta faɗi haka tsabar ɓacin rai. Dariya Saudat ta yi, abincin da yayanku ya kawo muka baku, ba wanda mu muka dafa ba. Ai bai kamata ku ji haushi ba tunda shi ne bai yi abin arziki ba. Kada ki ƙara cewa yayana matsiyaci, idan ba haka ba zan shayar da ke ruwan mamaki, na rantse da Allah a nan gurin. Rabi'a ta amshe zancen da cewa, ai tsiya a gidanku ta ƙare, tun da gashi mun zo ba ku yi mana tarbar mutunci ba sai ta rashin mutunci saboda gadonsa kuka yi, mu ko ba mu gaji rashin mutunci ba daga dangin uwa har na uba wallahi. Anti Sahura ranta ya ɓaci, cikin huci take cewa, to waye ya gada rashin mutuncin a cikinmu? Karab Zara da ke gefe ta ce, ku mana, yo su waye kwa suka yi rashin mutunci, suka yi gada rashin mutunci in ba ku ba? Hajiya Rukayya ta miƙe ta ce, haba Sahura, me haka kike yi? Waɗannan mutanen arziki ne fa ya kawo su ba tsiya ba. Me yasa kike son raba abin faɗa da su? Hayaniya ce ta fito da Hajiya daga ɗakinta ta nufo ɗakin Amina, tana shigowa a gigice ta gansu tsaye charko charko. Lafiya na gan ku a tsaye haka kamar wasu 'yan kokawa? Anti Sahura ta ce, wannan 'yar iskar ce ta mare ni saboda an ce yayansu matsiyaci. Iye! Yo ƙarya aka yi, ba matsiyacin ba ne shi? Na ce ba matsiyaci ba ne Ahmadu, wallahi kuma tun da ya nuna shi matsiyaci ne, a haka za mu ta kiransa, kin ji na gaya miki. Jummai ta miƙe ta ce, ban taɓa ganin tsohuwar banza kamar ki ba. Ai na yi tunanin cewa da kika zo za ki yi musu faɗa ne, ashe ƙarawa za ki yi akan abin da suka yi. Lallan yanzu mun ga inda matsalar take. Waɗannan yaran sun yi gadon rashin mutunci, mu dai Allah ya sa kada jikar mu ta yo gadon tsiya da rashin kunya. Duk da uwarta mutuniyar arziki ce, amma rashin mutunci jini yake bi, tunda waɗannan suka biyo naki ta nuna Sahura da Saudat da yatsa, to ita ma ƙila za ta yi gado, amma muna roƙon tsarin Ubangiji da hakan. Kada ki kuskura ki ƙara nuna ni da yatsa, wallahi idan kika sake nuna ni da yatsa za ki sha mamaki. Idan na nuna ki da yatsan me za ki yi, ƙaramar mara kunya? Sannu babbar mara kunya, in ji Sahura. Zuciya ta ɗebi Zainab ta ɗauki filet ɗin shinkafa ta watsa wa Saudat a jiki saboda duk ta bi ba ta haushi. Ta fi kowa rashin kunya ma a cikinsu. Aiko Sahura ta kai wa Zainab duka ba ta ankara ba, aiko Rabi'a da ke gefe ta caku mota suka fara dambe, tana dukanta kamar Allah ya aiko ta. Dama can tana da cikinta. Saudat ta shigar wa Sahura, nan faɗa ya kacame. Hajiya na gefe tana faɗi, ni ban haifi ragwayen 'ya'ya ba, kuma ba zan samu ragwayen jikoki ba. Ku yi musu dukan ƙare kukanka, ni na ba ku dama. Aiko Mama Jummai ta yi kukan kura ta ingije Zainab da Rabi'a ta shiga dukan Sahura da Saudat, abinka da ƙarfin ƙauye. Dukansu take yi suna ihu, mutanen gida suka shigo ka musu ɗauki. ‘Yar uwarsa Hajiya ta yi kan Mama Jummai da duka, aiko ta daddage ta sakar mata naushi a baki, kankace mai jini ya ɓalle. Zainab da gangan ta rugo da gudu za ta yi kan wadda aka nausa, aiko cikin sa'ar ƙudurinta ta ingije Hajiya ta faɗi ƙasa warwas. Kwankwasanta ya bugu da ƙasa, Hajiya ta saki ‘yar ƙara tana neman agaji. Ita dai Hajiya Rukayya baƙin ciki ya hana ta cewa komai, domin ta san komai ya fara Hajiya ita ce sila da jikokinta. Kuma su suka jawo kansu, wanda ke bata ta babu wadda ke bata tausayi a ciki sai Amina da ke faman rusa kuka tana faɗin ta shiga uku, don Allah ku daina. Daga windon ɗakin Hajiya ta leƙo da kai tana cewa, gayyan na ayya, ku zo ku fitar mana a gida, ku ƙyale min jikokina kafin ku kashe su, tunda ni ma kun illata min ƙogona. Rabi'a ce ta ce, ki fito mana idan kin isa, wallahi da sai na rufe wannan ƙananan idon naki da kike ingiza jikokinki baki san girman ki ba, tsohuwar banza, tsohuwar hofi kawai marar mutunci. Mama Jummai ta karɓa, ba sai kin ce a sakar miki jika ba, za a sakar miki ita. Ni ɗin nan sai na sa Ahmad ya saki Amina, in dai ya haifa a cikin uwarsa zan nuna miki hakan kuwa.
Su Zainab suka take mata baya suka fice, Sahura da Saudat ya sha ƙasa. An bar su a kwance da suka sha dukan ƙare kukanka suka yi laushi jikin ta ƙauraye la'asar. Sauri-sauri suke tafiya. Mama Jummai sai sababi take yi tana faɗa, mu je gidan a kira Ahmadu, ni zan zayyana mishi duk abin da ya faru. Hajiya Rukayya ce biye da su tana ba su haƙuri, ko sauraron ta ma ba su yi ba saboda yanda ransu ya ɓaci suka shige keke napep. Sumayya ce ta ce, Mama Jummai, mun baro musu kayan da muka tafi da shi. Rabi'a ta ce, ai Amina muka kaiwa, ba su muka kaiwa ba, gayyar tsiya gayyar na ayya. Suka faɗi maganar sannan suka yi shiru a cikin keke napep ɗin, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Hankalin Inna ba ƙaramin tashi ba, lallai dole Ahmad ya san yadda zai yi da wannan jarababbun mutanen, dole a kawo ƙarshen masifar nan haka. Ko dai ya amso ta ta koma gidanta, ko kuma ya sakar musu ‘yarsa a huta. Ita ba za ta iya wannan bala'in ba. Ahmad na zaune tunanin duniya yake yi kala-kala a cikin ransa akan halin da yake ciki. Wayarsa ce ta fara ƙara, yana dubawa da sauri ya ga Inna ce ke kiransa. Da tsakar ranar nan gabansa ne ya faɗi, tabbas wani abu marar daɗi ya faru, ko ma me Allah ya sa alheri ne. Ɗauka ya kara wayar a kunnensa, ya yi sallama daga can ɓangaren Inna ta amsa kafin ya yi magana ta ce da shi, Ahmadu, duk inda kake ka zo gida yanzun nan, ina son ganin ka. Ya ce, to Inna, gani nan zuwa, ya faɗa ya kashe wayar. Gabansa ne ya ci gaba da tsananta faɗuwa, babu abin da yake ambatawa sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka yi rufe shagon ya nufi gidan Inna. Yana isa gidan Inna, uwar ɗakinta ya shige ya zauna bakin gadonta, ya tarar da su duka da ‘yan uwansa da Mama Jummai a ɗakin. Suka ɗan gaisa sama-sama, sannan ya dubi Inna ya ce, Inna gani, Allah dai ya sa lafiya. Ina fa lafiya, ba lafiya ba Ahmadu. Duk abin da yake faruwa ya faru ne sanadin zuwa suna, wanda ni na san da a ce abin zai faru haka ma da ba a tura su ba. Na ta faɗa ke. Shiru ya yi gabansa yana tsananta faɗuwa, zuciyarsa ta ci gaba da harbawa. Sannan Inna ta kwashe duk abin da ya faru a wajen da su Mama Jummai ta faɗa wa Ahmad. Sannan ta ɗora da cewa, Ahmad, ka auro dangin marasa mutunci waɗanda ba su gaji arziki ba. Tun wuri na yanke shawara a kanka Ahmad. Gaban Ahmad ne ya tsananta faɗuwa jin abin da Inna ta ce, shikenan ya san cewa za ta yi rabu da Aminarsa, shikenan bai san yadda zai yi da son ta ba. Zufa ce ta ci gaba da tsatsafowa Ahmad, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, ina jinki Inna, cikin da sashiyar muryarsa. Inna ta ci gaba da cewa, Ahmad, gobe nake so ka je gidan su Amina ka ba wa iyayenta zaɓi. Cikin biyu su ɗauki ɗaya, ko su baka Amina ka taho da ita gidan aurenta, ku ci gaba da zama tare, ko kuma su ci gaba da zama da ita na har abada. Idan na ce har abada, ina nufin ka bata takardarta. Ai ba ita kaɗai ce ‘ya mace ba, umarni ne na baka, ba shawara ba, ka ji na faɗa maka ko? A hankali tashe Ahmad ya ce, to za a yadda kika ce, insha Allah zan yi haka. Shikenan, za ka iya tafiya, ka tashi ka je na sallame ka. Ya miƙe jiki a sanyaye ya fita. ‘Yan uwansa suna matuƙar tausaya wa yayan nasu ganin halin da yake ciki. Sai dai su kansu sun san wannan ita ce maslaha, ko saboda fitinanniyar tsohuwar can da take ƙara ingiza ‘yan uwan Amina. Amina, ko za ki mutu sai Ahmad ya sake ki, kin gama zama da Ahmad. ‘Yan uwansa sun zo har gida sun ci mana mutunci a bainar jama'a, banda tsiya da suka tafi da shi. Ki yi tunanin za ki ci gaba da zama da Ahmad, to wallahi kin yi kaɗan. In dai ni na haifi Sulaimanu ubanki, to wallahi dole ne Ahmad ya sake ki, kin ji na gaya miki. Hajiya ta faɗi wannan maganar cikin karaji. Gaban Amina ne ya tsananta faɗuwa, tashin hankalinta ya ninka na farko. Kuka kawai Amina ke yi, ta kasa magana, muryar ta haddishewa take yi, wadda duk wani mai imani ya kalle ta a lokacin sai ya tausaya mata. Duk ta fita hayyacinta, lokaci ƙanƙani ƙaramar yarinya ta shiga mawuyacin hali, babu abin da ya fi ɗaga mata hankali irin kalmar Mama Jummai da Hajiya kakarta akan cewa dole Ahmad ya sake ta. Ta shiga uku, ta ya za ta fara rayuwa babu Ahmad ɗinta? Waye zai zo ya aure ta idan Ahmad ya sake ta? Duk wanda ya ji cewa daga wankan gida Ahmad ya sake ta, ba wanda zai yi gigin ƙara aurenta. Shikenan haka rayuwarta za ta ƙare a cikin ƙunci da ɓacin rai. Shikenan Hajiya da ‘yan uwanta sun cuce ta, sun ɗau hanyar yi mata sanadin aure daga wankan gida. Ta ƙara rushewa da kuka mai ban tausayi da tsuma zuciya. Yau da mahaifiyarta na nan, da ta ji sanyi a ranta, Da ta lallashe ta da kalamai masu kwantar da hankali da zuciya. Haka Amina ta ci gaba da rusa kuka, suka fice suka bar ta a nan ita kaɗai, babu wanda ya bi ta kanta. Ita kanta Hajiya Rukayya tana cikin ruɗani, ta kasa cewa ko kalma ɗaya, sai girgiza kai kawai take yi tana kallon yadda marainiya Allah take zubar da hawaye gwanin ban tausayi. Ita kanta ta san ba ƙaramin ƙuncin rayuwa Amina za ta shiga ba idan ta rasa aurenta, domin wannan auren shine babban jigo ga yarinyar kuma marufa asirinta. Ta buɗe baki ta cewa Amina, ki yi haƙuri kin ji, komai muƙaddari ne daga Allah, kuma duk abin da ya samu bawa Allah ne ya tsara masa haka. Rubutacce ne tun daga mafari. Ki yi addu'a kin ji, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi. Ahmad ne kwance ya yi rigingine yana kallon silin ɗin ɗakinsa. Tunanin Amina kawai yake yi, tausayinta da na maraicinta shi ya fi komai damunsa, da irin radda take son sa da biyayyar da take yi masa. Anya zai samu macen da take son sa kamar Amina? Anya zai iya jure rashin Amina kuwa? Idan ya rabu da Amina wani hali ne zai shiga? Waye zai kula mishi da tarbiyyar yarsa a matsayinsa na uba? Tambayoyin da yake yi wa kansa kenan, ya rasa wanda zai ba shi amsoshinsu. Gashi yanzu mahaifiyarsa ta yi fushi da shi har ta ɗora mishi doka da umarni, a yanda yake jin mahaifiyarsa a ransa ba zai iya tsallake umarninta ba, saboda ita kaɗai ta rage masa. Dole ne ya yi abin da ta umarce shi, ko da hakan na nufin mutuwarsa ne. Amma ya Amina za ta yi? Tambayar da yake yi wa kansa kenan har bai san sanda hawaye ya fara wanke masa fuska ba. Bangaren Amina ita ma tana cikin tashin hankali, bacci ya ƙaurace mata, idanunta kuka kawai suke yi saboda ta riga da ta sa wa ranta Ahmad ya sake ta ya gama. Dan kalaman da Hajiya ke faɗa, to tabbas dole ne idan ya zo ta sa shi ya sake ta kamar yadda take buri. Shikenan ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Shikenan saki babu fashi, sun yi mata sanadiyar aure, sun mai da ita cikakkiyar marainiya, ga maraici na rashin uwa, ga kuma zawarci. Ga rashin Ahmad nagartaccen miji wanda ya zame mata uwa ya zame mata uba. Gashi yanzu suna so su yi sanadin auren daga wankan gida. Zuciyar ta ƙara karyewa ta yi, ta san cewa ba ta da wanda zai yi mata gata sai Allah. A haka bacci ya sace ta. Da safe Ahmad jiki ba ƙwari ya tashi ya shirya, ya fito ya shiga mota, sai da ya tsaya wani babban shago ya siya wa jaririyarsa famfas, ya siya ma Amina kayan tayi, sannan ya nufi gidan su Amina duk jiki babu ƙwari. Yana yin bakin motarsa ya fito ya kulle ya ɗibo abin da ya siyo musu, sannan ya shiga gidan. Da sallamarsa ya tarar da su Anti Sawura a tsakar gida suna gyara naman da za a soya na suna. Ya gaishe su ciki ciki ya suka amsa. Ya wuce su ya shiga ɗakin Amina ya sallama. Idanunta a rufe, ya ƙura mata idanu duk ta rame ta fita hayyacinta, tausayi ya ƙara rufe shi. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su a kansa. Dan muryarsa da ta ji ta ɗauka mafarki take, murmushin ƙarfin hali ya yi mata, sannan ya zauna ya ɗauki jaririyar ya rungume, ita kuma ta gaishe shi cike da ladabi ya amsa mata. Bai gama amsa gaisuwar Bajiya ta shigo ɗakin ta tsaya ta ce, ina fatan takardar jikata ka zo min da ita ko? Don ta riga ta gama zama da kai, ta gama zama da dangin matsiyata, dole ka zaɓa, wallahi dole ka bata takardar ta Ahmadu. Hajiya, ni fa ba ce ku ce ne ya kawo ni ba. Sannan duk abin da kike faɗa na ƙyale ki, darajar Amina kika ci. Saboda wani yana cin darajar wani ko da a lahira ne balle a duniya. Ni yanzu na zo ne in cika umarnin mahaifiyata. Yana faɗin haka ƙirjin Amina ya tsananta bugawa. Shikenan ta shiga uku, Ahmad ya zo ne kawai ya sake ta. Ya ci gaba da cewa, na zo ne in faɗa muku umarni biyu ta bani, dole ne in cika guda ɗaya. Ko dai ku bani Amina mu wuce gidanmu, ko kuma in sake ta, in ji mahaifiyata. Ya ƙarasa maganar zuciyarsa na yi masa zafi, abin da kuka yanke ku faɗa min, in ji in faɗa mata. Gobe insha Allahu zan dawo da sakamakon abin da kuka ce din. Amina ta fashe da kuka mai ban tausayi sosai. Hajiya ta ce, a kuka kike yi don uwarsa ta ce ya sake ki? Ai ba sai ta ce ya sake ki ba, dole dama ya sake ki, don ba za ki ci gaba da zama da dangin tsiya irin nasa ba. Wallahi idan ni na haifi ubanki Suleimanu sai an sake ki, idan ko ba haka ba Suleimanu ya tsine miki. Kuma babu wanda zai kankare hakan, kin ji na gaya miki. Guga Amina ta ƙara rushewa da shi, shi kenan tata ta zo ƙarshe. Ya za ta yi idan aka ce rayuwarta babu Ahmad a ciki? Shikenan komai ya zo ƙarshe.
Wannan kukan da kike yi ba zai fushe ki ba Amina, saboda mun yi magana na zo gidan nan. Ba ya shigo ba ne ki tasa shi a gaba ki dinga yin abin da kika ga dama. To wallahi na gaya miki dole ne Ahmad ya sake ki tunda ba tare uwarku ta haife ku ba. Kin ji na gaya miki. Kalaman Hajiya suka ƙara tunzura Ahmad, zuciyarsa zafi take yi masa, bai san lokacin da ya ce idan igiyar sakin a hannunki take sai ki sake ta ba. Tunda duk kawaicin da nake yi miki a matsayinki na surukata kuma kakan matata kin kasa fahimta. Batun da babu mahaifiyarta ni ma zan shafa wa idona tuka. Ba kya ganin ina miki kawaici ne har sai kin ƙure yi na yi miki rashin kunya? To wallahi na daina kawaicin. Ki ci abin da zaki ki je ki duk abin da zaki yi. Ahmad ya faɗa cikin fushi da ɗaga murya. Anti Sabura ce ta shigo ɗakin a guje daga gyaran naman da take yi, ta ce lallai Ahmad Hajiyar kake gaya wa haka saboda baka da kunya baka da mutunci? Na faɗa mata Sahura, ku yi abin da za ku yi, kun kai ni ƙarshe. Kuma tun da kun nuna min sakin kuke so in yi ba zan sake ta ba. In kun isa ku kai ni kotu, ina jiran samaci. Ya juya ya kalli Amina yadda hawaye ke yi mata ambaliya a fuskarta, ya kalle ta cike da kunci ya ce ki yi shawara zuwa gobe. Zan zo in ɗauke ki, ki bar musu gidansu. Mu je can, idan kin ga za ki bi ni shikenan, idan kuma ba za ki bi ni ba zan zo in karɓi ‘yata. In ba da ita inda za a kular min da ita, saboda kin san wallahi tallahi daga gobe idan na zo ba zan ƙara zuwa gidan nan ba da sunan wajenki har abada, kin ji na faɗa miki. Girgiza kai Amina take yi tana faɗin Ahmad kada ka yi min haka. Da me zan ji? Da baƙin cikin da nake ciki ko kuwa da fushin da kake yi da ni? Don girman Allah ina roƙonka arziki, don Allah don Annabi kada ka yi min haka Ahmad. Kalamanta ba ƙaramin karyawa Ahmad zuciya yayi ba. Anya ya yi wa Amina adalci a rayuwa kuwa idan ya yi mata haka? Sai dai ba shi da zaɓi, dole ya yi haka. Saboda umarnin mahaifiyarsa ne, tunda an ce sawun giwa ya take na raƙumi ba zai iya tsallakewa ba. Miƙewa ya yi da niyyar tafiya ya kalli Amina ya ce idan kin ga za ki bi ni ki shirya kayan ki gobe da safe. Zan zo mu tafi. Ni na gama magana ta. Ya faɗa ba tare da ya bi ta kan Hajiya da ta kasa ta tsare tana ta hura hanci ba. Tsigalalliyar mata. Masu sauraro bari mu kwana nan zai dakaci zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.